Bayan ganawarsa da shugaban ƙasar Turkiyya wadda aƙalla ta ɗauki tsawon kwanaki 2, yanzu haka dai Firaministan Nijar tare da tawagarsa sun nufi kasuwa domin yi wa sojojin ƙasar siyayya ta musamman. Wato za a siya kayayyakin yaƙi na zamani wanda duk duniya take amfani da irinsu, ba tsofaffin kayayyaki ba wanda aka saba kwasowa ake kawo wa ƙasashenmu na Afirka a ce ga shi a matsayin tallafi. Firaminista da tawagarsa Salifu Mudi da Janar Ibro yanzu haka sun shiga kasuwa domin yin siyayya ta musamman. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne kayayyakin yaƙi na zamani wanda duk manyan ƙasashen duniya suke amfani da shi wajen yaƙi da fatattakar maƙiyansu. Wannan kayayyaki da kuke gani ba kowace ƙasa ce a Afirka ta mallaki irinsu ba. Waɗannan kayayyaki ƙasar Faransa na yi imani ba za ta taɓa yin wasa ko da wasa ko da ganganci ta ce za ta saida wa Nijar irinsu ba. Amma yanzu abin alfahari, abin jin daɗi, ga shuwagabannin juyin mulki a Nijar sun tafi ƙasar Turkiyya za su siyo irin waɗannan kayayyaki na zamani wadda kowace ƙasa take amfani da su, za su shigo da su su ba ma sojojin Nijar domin fafatawa da 'yan ta'adda. Tabbas idan Nijar ta mallaki waɗannan kayayyaki, insha Allahu za a sha mamaki wajen samar da tsaro da kuma tattalin arziki a ƙasa. Sanin kowa ne yacce harkar tsaro ta taɓarɓare kuma harkar tsaro take lashe maƙudan biliyoyin kuɗaɗe. To in Allah ya yarda wannan matsala ta zo ƙarshe. Daman tunda 'yan Nijar suka dage suka rinƙa roƙon Allah suna "Allah ka zaɓa mana da kanka, Allah kai muka ba zaɓi, ka zaɓa mana da kanka." Sai Allah ya zaɓa musu shugaban da ba su yi zato ba, ba su yi tsammani ba. Abdurrahman Tchiani zaɓin Allah ne. Allah ne ya zaɓe shi ya kawo shi a daidai lokacin da babu wanda ya yi zato ya yi tsammani. Daman shi lamarin Ubangiji haka yake. Allah yana yin ikon shi ne a lokacin da babu wanda ya yi zato ya yi tsammani. Don haka a lokacin da Abdurrahman Tchiani ya zo, babu wanda ya yi zaton cewan a gobe ko kuma a ranar yau za a yi canjin shugaban ƙasa wani ya hau. Babu wanda ya yi tsammanin haka a Nijar, babu shi. Amma sai ga shi Allah ya tashe shi a lokacin ya ce ka je ka anshi wannan mulki ta sanadiyyarka, ta hannunka za mu canza Nijar, za mu kawo ci gaba, za mu kawar da azzalumai da zaluncin Faransa daga Nijar. Yanzu haka dai al'umma duniya tana gani, ta inda za ku tabbatar da cewar waɗannan mutanen da gaske suke, suna son su kawo canji a ƙasar. Ku yi tunani ku tambayi kanku cewa duk da irin matsi da takura da aka saka ma waɗannan sojoji, sai da suka samu kuɗin da suka yi siyo waɗannan kayan yaƙin kafin kuma su ci gaba da ayyukan da suka ɗaukar wa talaka alƙawarin cewa za su yi masa. Wannan kuɗin fa ba wai kuɗaɗen Nijar ne da suke ajiye a bankuna suka yi amfani da su wajen siyo wannan makaman ba. A'a, kuɗaɗen da gwamnatinsu ta yi ƙoƙari ta tara ne daga zuwanta a 'yan kwanaki ko in ce a 'yan watanni ta yi amfani da su wajen siyo waɗannan makaman da waɗannan kayayyakin yaƙin. Shin ya kuke gani idan ƙungiyar ECOWAS ta sakar wa Nijar kuɗaɗenta da ta sa wa takunkumi a bankunan ƙasashen waje? Ya kuke ganin Nijar za ta canza a cikin 'yan watanni idan aka sakar mata waɗannan kuɗaɗen nata? Tabbas da za a sakar wa waɗannan sojojin kuɗaɗen ƙasarsu da suke a bankunan ƙasashen waje da aka sa wa takunkumi, na rantse da Allah kaf Afirka sai ta jinjina ma Nijar a cikin shekara ɗaya tak. Domin su da gaske suka zo fa, ba wai wasa suka zo ko kallo ko surutai ba. Shi yasa duk wani abu da zai ɓata musu lokaci ko ya kawo musu cikas suke yin waje su kaudar da shi waje. Yadda ECOWAS ta tsaya ɓata musu lokaci da jan ƙafa, tuni suka fice daga cikin ƙungiyar, suka ce su ba wai wasa suka zo ba, a'a ayyuka suka zo yi wa al'ummar Nijar. Don haka babu wani abu da za su yadda ya ɓata musu lokaci. To.
To don haka 'yan Nijar, kar a yi wa Allah butulci, a ci gaba da gode wa Allah, domin Allah ya ce idan kuka gode min zan ƙara muku. Ku ci gaba da gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima da ya muku na kawo waɗannan mutane. Ku kuka roƙa fa da kanku, kuka ce Ubangiji Allah ya zaɓa muku shugaba adali wanda shi ne mafi alkhairi ga ƙasarku. Allah ya amshi addu'arku a lokacin da ba ku yi zato ba, ya kawo muku waɗannan shugabanni. To kun ga babu abin da ya kamata ku yi face ku gode wa Allah, sai Allah ya ƙara muku. Allah shi kuma ya yi riƙo da hannunsu, ya ba su ikon cika dukkanin wani alƙawura da suka yi muku. Don haka kar ku yi wa Allah butulci, ku gode wa Allah da ya ba ku.